Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 64. Ita ma ƙofa ce kafin ta ce, Allah ya kai mu kwana biyun. Sai na ga irin korar da za ka yi mata. Tsaf ta gama jin komai gabanta ya fara da sauri ta koma ɗakin ta da ke biyu. Ta rufo tana wuce ta danna kira. Ana ɗauka ta ce madan komai fa zai lalace, ya ce ya bada kwana 2 ta kore ni ko shi ya kore ni da kansa. Shiru ta tana sauraron maganganun da ake faɗa daga baya ɓangaren kafin ta sauke ajiyar zuciya. Kina nufin na aikata abin da ya kawo ni goban? Ta shiru kafin ta ce ni fa ina tsoron aikin na madan, wallahi kan na shiga hatsari da yawa. Ga yarinyar ta fara bani tausayi gaskiya tunda na zo take kyautata min. Jin faɗan da madan ke yi sanya ta cewa shikenan an gama, idan ba zan yi aikin ba kin sanya ni ai dan kin san zan iya kika saka na an gama goban. Ki saurari sakamako. Tana gama wayar ta shiru tana tunanin halin da Nur za ta shiga idan suka aikata aikin nan da aka aiko ta. Karon farko da ta ji tausayin aikin sai dai tunowa da kuɗin da za ta samu miliyan 7. Sai ta ji wasa ne, sai ta ji duka imanin ta zai tafi. Wani shirin murmushi ta saki tana ƙara tsara yadda komai zai tafi kamar yadda madan ɗin ta tsara mata. Ko da daddare ta samu ta yi ya kwanta yana ganin ta ya juya tare da lumshe ido. Ta ma abin ka ga ta yi zuciya sai ta juya mishi baya. Ba jimawa bacci ya awon gaba da ita, yana ganin hakan ya janyo ta jikinsa yana sake ajiyar zuciya. A haka bacci ya ɗauke shi. Ko da suka tashi ta yi mamakin ganin ya saka mata kamar komai bai faru ba. Ta ma ta nuna kamar ba abin da ya faru, tare suka yi wanka. Suna ta ƙara zuba soyayya gwanin ban sha'awa. Cikin doguwar riga mara nauyin da ta wuce gwiwa kaɗan ta shirya don tun da a cikin ta ya girma yanzu kayan da take saka kenan. Kafin ta taya shi shiri wajen aiki. Tsaf suka shirya har sai ta fita dakatar da shi ta hanyar riƙo hannunsa. Ta ɗauko wayar da suka koma gaban miro ta ce, ka yi min kyau sosai yau sai mun yi hoto da kayan aikin nan. Ya murmushi yana rungume ta. Nan ta dinga musu bidiyo suna dariya sai da ta makarar da shi sosai kafin su fito a tare. Suka karya da ruwan ti mai kauri tare da bread da wainar kwan da ya gaggawar haɗa musu. Sai 10 suka kammala ta raka shi har mota. Tana jin kamar kar ya tafi. Yana mata murmushin so da ƙauna ta ɗaga mishi hannu. Sai da ta ga tafiyar shi kafin ta juya ciki. Tana ƙara jin soyayyar mijinta. Karan farko da Nur ta gyara ɗakin su ba laifi ta ga ta iya kuma ba wani wahala ta ji ba wajen shara ne ma ta ji wuya. Shi ma har da cikinta. Haka ta yi sharar ta fito tana riƙe da wayarta tana kallon hotunan da suka yi wanda sun yi masifar kyau don ma ƙananan kayan da ke jikinta. Amma duk da haka bai hana ta rufe inda bai kamata a gani ba. Ta tura kafin ka ce me ya an fara comment. Amma ba ta samu damar daga ko ɗaya ba kiran Iman ya shigo ta ɗauka ta ce me ya kai ki ɗora hoton nan a IG, ba kya gudun bakin mutane? Na ga mutane sun fara story suna ɗorawa. To ki sauke saboda cikin ki baki ga yadda ya fito ba. Cikin sauri ta ce o na manta wallahi sista sorry bari na cire. Ya makaranta ana ta abubuwa suna wuce ni ko dai gobe na shigo. Ki bari sai kin haihu duk abin da ya kamata ina miki, bana son kina yawo da cikin saboda baki. Tunda kin ga kin kusa haihuwa ki je ki sauke. Ta katsewar tana gama saukewa suka koma waya da Iman. Suna gama wayar sai ga shigowar mai aikinta. Kallonta ce ta ga ta yi kyau cikin abayar da ta bata kamar bayar aiki ba. Ta gaishe ta ta amsa ta ce sani da wuta hajiya. Ya gajiya? Ta ce alhamdulillahi. Yanzu za a yi miki fruit salad ɗin ko sai an jima? A'a haɗa min yanzu. Sai murmushi ta miƙe ta ce to. Ai na yau sai ya fi na koyaushe daɗi. Ita dai Nur ta yi shiru tana sauraron ta tana danna waya. Ko da ta da fruit salad ɗin kiran wayar ta yi ƙasa-ƙasa ta ce hajiya ƙwayar nawa zan sa mata? 4 za ki sa mata. Zaro ido ce ta ce madan ina laifin biyu zai mata illa za kin ga tana da ciki. Cikin fara ta ce abin da na saki zaki ko abin da ranki raya miki. Shikenan an gama. Ta saka mata Ƙwaya uku, don ta san ƙarfin ƙwayar ɗaya ma ba wasa ba ce, bare har huɗu. Ga ciki. Tana gama kaɗa ta sanya ƙanƙara ta fito tana murmushi. Ta nufi Nur ta durƙusa ta miƙa mata. Nur ta yi godiya. Ta zauna a gefen kafarta tana ɗan mata hira. Nur da fruit salad ɗinta take sha sosai don ta yarda na yau ɗin duk ya fi wanda take haɗa mata daɗi. Sai da ta kusa shanyewa ta kafin ta ajiye kwaf ɗin. Gaskiya na yau ya yi daɗi, Ummi. Ta yi murmushin nasara ta ce, ai dama na faɗa miki, Hajiya. Jinjina kai ce tana lumshe ido sakamakon wani baƙon yanayi da ta ji yana shigar ta. Mai aikin na lura da ita can abu kamar wasa ta ji ya zarce misali. Rabon da ta ji irin wannan tun ranar da Momi ta soma amfani da ita. Dan ba za ta manta da wannan ranar ba abada. Rinsa ido ce sosai tana ambatar wayyo Allah na, tare da matsi jikinta waje guda ta takure. Can kuma sai ta zo daga ƙasa tana riƙe cikinta. Mai aikin ce ta kanta tare da riƙe ta tsam yanda za ta ƙara ruɗa ta ce, lafiya Hajiya? Kafin mai aikin ta kuma ta wani abu, Nur ta janyo ta tana haɗe bakin su waje guda. Ji take kamar za ta mutu yanda take ji idan bata samu yanda take so ba za ta iya mutuwa. Ta mance da inda suke da kuma wa take tare. Irin salon da take ji ana yi mata da ɗaya da wanda Momi ke mata, hakan ya ƙara rikita mata ƙwaƙwalwa. A ƙasa suka koma barci, amma duk da haka da kaya a jikinsu. Sai dai suna ƙoƙarin raba jikinsu da shi, musamman Nur da kukan wahala take don azabar da take ji. Ba ta wasa ba ce. Duk da abin da suke bai sa ta ji sauƙin abin ba, sai ma ƙaruwa da yake. Hakan ya sa ta rikicewa baki ɗaya, ba ka jin komai sai sautin su ke tashi a falon. Dafa goshi ya tunowa da babban mantuwar wayarsa da a gida. Ga yana so ya kira Mahmud da suka gayyace shi taron buɗe sabon asibitin sai tambayi Benu ɗin. Dole ya miƙe yana tattara abubuwan da zai gama ya rufe ofis ɗinsa. Ya wuto tun a hanya yake jin faɗuwar gaba mara dalili. A haka har ya ƙaraso gidansa. Mai gadi ya buɗe masa ya shiga da mota cikin sauri ya fita don yana tsammanin an kusa kammala taron. Turuje tun daga falon farko yana jin saututtuka wanda ya kusan tarwatsa mishi ƙwaƙwalwa. Gaban shi ne mummunar faɗuwa, haka da ya daure ya kutsa kansa falon haɗe da sallama. Muryarsa ce ta makale sakamakon cin karo da abin da ko a mafarki bai taɓa tsammani ba bari a zahiri. Rintsa idonsa yana ƙara buɗe ya sauke a kansa, a take ya ji wani irin jiri na neman ɗaukansa. Abu na farko da ya so tarwatsa masa ƙwaƙwalwa tsawon rayuwarsa, kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake son kamowa. Amma ta kasa zuwa bakinsa. Da ƙyar wata jarumta ta zo masa ya nufi inda suke, sai dai tun kafin ya ƙarasa ya ji wani abu ya soki zuciyarsa. Bai san lokacin da ya ƙarar gaske ba yana durƙushewa a wajen. Da ya je ƙararsa a janyo hankalinsa, a matuƙar zabura suka miƙe. Baki ɗayansu suna mai da kallon su gare shi da ya zube a wajen. Yana jan numfashi. Ainur duk da cin azabar da take ji ba ta san sanda ta bangaje ta. Hankali ya tashi ta nufi wajensa da wannan damar mai aikin ta ruga a guje. Ta fice daga gidan baki ɗaya. Nur ko wajen ta nufa, sai dai kafin ma ta ƙarasa ta ɗaga mata hannu. Yana mata wani irin kallo mai nuni da na tsana. Duk da nauyin da yake ji a cikin zuciyarsa bai hana shi daurewa rintsa ido ba. Nan yadda yake ji yau anya ba ƙarshen rayuwarsa ne ya zo ba. Cikin sarƙewa harshe nuna ta da yatsa yana ƙara dakatar da ita daga nufo wajensa da take yi. Kar ki ƙara so inda nake, kar ki taɓa ni. Duk da yanayin tashin hankalin da take ciki hakan bai hana ta sanya kuka ba. Tana durƙushewa ta ce mai Hisham dan girma. Ƙara dakata ya yi. Ya ce kar ki ƙara ambata suna na Nur. Ban taɓa nadamar sanin ki a rayuwa ba sai yau, na tsane ki, na tsane ki. Ta sanya kuka tana rarrafa wajen sai kuma mata tsawar tsana tare da binta da wani irin kallo. Wallahi kar ki sake na jiza jikinki ta matso kusa da ni. Ba abin da zan yi miki, amma ki sani ƙarshen zamana ya zo ni da ke. Yau ɗin nan ki je na sake ki, babu ni babu ki har abada. Na yi nadama haɗa iri da ke. Lokaci guda ta zabura tsantsar tashin hankalin da bata taɓa shiga irin shi ba ta dafe ƙirji ta ce ka sake ni baka ce Hisham. Bai iya ba ta amsa ba sakamakon kirjinsa da ya ƙare mishi nauyi. Juyawa yana dauriyar miƙewa dafe kirjinsa ya je wajen mai gadin. Da ya taso ganin halin da yake ciki ya ce ka kira makwabcinsa ya zo ya taimaka ya kai shi asibiti. Dan ya ruga ya kira makwabcin nasa a hankali hankali ya tashi.
Ya wuce da shi asibiti lokacin hankalinsa har ya gushe. Nur ko wani irin kuka ne ya zo mata, sakin kukan ta tana fara ambatar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hisham ya sake ni, karan farko da ta ji tsana zuwan ta rayuwa. Kuma karan farko da ta ji ƙaunar mutuwa fiye da rayuwa. Murzawa da mara ta yi ne sanya ta buga ƙara tana ƙara ambata sunan Allah. Idan ta rintse wata irin azaba take ji da tun da uwarta ta haife ta ba ta taɓa jin irin ta ba. Ƙaran murɗewar mara ta ne ya ƙara sanya ta buga wani uban ihun da ya fi na da. Amma ba mai jin ta rarrafa ta tana yarfa hannu ta ƙarasa inda wayarta take. Iman da suka gama waya ita ta danna kira tana sawa a handsfree ta dace cikin kujera tana durƙushewa. Iman na ɗauka ta ji shiru sai alamun kamar nishi take ji daga wayar. Subhanallah sista, lafiya? Sai ana sannan Nur ta samu jarumtar magana cikin kuka ta ki taho ki taimaka min Iman, zan mutu. Ni kaɗai a gida, ki zo ki taimaka min. Tana gama faɗa hakan bata ƙara cewa komai ba ta ci gaba da yarfe hannu. Tana kuka da kiran Allah. Ka ɗauki rayuwata ka sa na haifi bebin nan kar na rasa shi. Amma ba na buƙatar na ci gaba da rayuwa. Abin da take nanatawa kawai har Iman ta zo ta same ta. Hankali ta ke jin abin da take cewa ta rufe mata baki. Cikin tashin hankali ta ce, zafin ciwo hauka ne nun da zaki dinga nema kanki mutuwa? Ki da hankali ne? Tana riƙe Iman kan ta ce, na fi son mutuwar, ki taimaka ki kai na asibiti ku cire bebin. Ni na mutu ki riƙe min bebin da amana, don Allah ki kai na asibiti. Kar ku rasa mu mu biyu. Lokaci guda hankalin Iman ya kololuwar tashi ta ce, ki shiru don Allah. Kar ki karya min da zuciya, ina Hisham? Kuka ta fara tana rufe ta ce, ki kai na asibiti don Allah. A ruɗe Iman ta ce, to ina mukullin motar ki? Tana kuka da rufawan ta ce, ban san inda yake ba. Tana riƙe da mararta tana haɗa uban gumi. Iman ruɗewa ta wayarta ta ɗauka ta dinga kiran Hisham. Tana ringin amma ba a ɗauka, ba ta sani ba wayarsa na sama. Ruɗewa kawai sai ta ruga bedroom ɗinta ta ɗauko mata hijab. Ta sanya mata amma ta kasa ɗaga ta. Tana hawa ta ce, ki yi haƙuri daure mu je, tana kuka ta gyaɗa mata kai. Gabaki da hankalinta a matuƙar tashi yake. Ji take zuciyarta kamar za ta fashe, ga zafin abin da ya faru wanda bata san ya aka yi hakan ta faru ba, ga zafin sakin da Hisham ya mata, ga zafin mararta. Addu'a kawai take yi Allah ya ɗauki rayuwarta ya jikanta ya amshi rayuwarta. Iman tana kuka ita ma jin ta kasa dauriya da kalaman na ta karya mata da zuciya. Kama ta dai da ƙyar suka fito, mai gadi na ganin siyo wajen sa hankalinsa tashi. Me ke faruwa ne wai a gidan? Mai aikinsu ta fara fita da gudu, Hisham ya fito ba lafiya, ga kuma Nur ma ita ma ba lafiya. Da gudu ya ruga ya kira musu taxi. Tana riƙe da Nur da ke hannunta har yanzu tana kalmar inna lillahi wacce ta riƙa gaya mata. Aka mai taxi ya zo tare da mai gadi, Iman ta ƙara kama ta tana mata sani ta wuce da ita. Tunda har gida suka sa ya shigo da sauri Iman ta ce, direba asibiti za a kai meta da motar da sauri. Yana cewa na asibitin nan ta faɗa mishi. Sani kawai take mata har suka isa, kafin su fita Iman duk ta ruɗe. Allah ya sa ta fito da kuɗi ta sallami mai taxi ɗin. Nurse ce suka taimaka mata wajen shigar da Nur ɗin ciki. Hankalinta duk ya tashi. Tana gani aka wuce da ita labour room. Wayar Nur tana riƙe tana ƙara kiran Hisham amma still ba a ɗauka ba. Dafe kanta sai tana nana ta kalma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaune ta yi tana addu'a da addu'ar da ta zo bakinta. Ta yi minti 20 kafin ta ga ɗaya daga cikin wacce suka shiga da Nur ɗin ta fito da sauri. Bita ta yi, Iman na cewa wani hali yar uwata take ciki? Nurse ɗin ta sauke ajiyar zuciya ta ce abun babban babban mace ta ce su je su zauna. Nan suka wuce ofis ɗinta suna zama ta ce ta ga hankalinta ta ce, ya jikin yar uwata? Zuba mata ido ta ce, ina mijinta ko kuma iyayenku? Iman a ruɗe ta ce, na yi ta kiransa ba a ɗauka, ni ma kira na ta yi ban san me ke faruwa ba, na je na sami ta cikin halin ne. Gaskiya akwai matsala. Miƙewa tsaye ta hawaye na bin fuskar ta ce, ki taimaka min na kan na rasa yar uwata.
Rayuwa da mutuwa a hannun Allah take, ba mu da ko ɗaya. Amma me yasa kun san illar saka mai juna biyu cikin tashin hankali kuka yadda ta shiga mafi muni wanda jinin ta ya mugun hawa? Ga mun duba ba lokacin haihuwar ta ba ne, amma naƙuda na shirin zo mata. Kin san ko illar da hawan jinin nan zai iya haifarwa? Muna ƙoƙarin saukar da jinin saboda illa ce babba. Ta haihu jininta a haka. Kuma ba zai yi a mata CS ba, da mun yi mun cire bebin ko shi abin da ke cikin nata ya tsira, don ya fara wahaltuwa fa. Ina fashewa ce da kuka tana, ki taimaka kar ki mutu ki banni. Idan kika mutu ni ma bin ki zan yi. Tausayi ta ba Anas ta dafa ta tace, kin ga ki yi haƙuri. Yanzu ki kira iyayenta ko wani babba su zo. Sannan ki mata da kin ji yanzu haka likita yana ciki tare da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.